Assalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah. Wa subhanallah. Hina tumsuna wa hina tusbihun. Wa lahu alhamd fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Yakhruju al-hayy min al-mayyit wa yakhruju al-mayyita min al-hayy. Wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الداعي إلى رضوانه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. ما بعد، bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana ganin zagayowar sati a wannan rana mai albarka, ranar Talata wadda take 11 ga watan Rajabu, watan bakwai, hijirar ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shekara 1445, wadda ke daidai da 23 ga watan 1 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2024. Munasaba ce ta karatun littafin Ahkamul Jana'iz a wannan masallaci mai tarin albarka na NCLU, anguwa Alkali, bayan gidan waya. Inkiya uku kenan. Wanda dai je inkiya ba ta yi mai ba to yawa. To insha Allah kamar kullum akan fara da abin da ke akwai na tambayoyi. Tambayar farko mai ita cewa ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya. Ya ce malam dan Allah tambaya ta ita ce, ina haciya masu rubuta itace ɗin nan ya kamata su riƙa gyarawa, da ita ɗin daban ce daban, shine ƙa'idar rubutun Hausa. In ka haɗe su itace kenan, ita sai a sa ce daban, ko ba kamar rubuta kare ba ne da kare, duk sunaye ne ba ka raba su, sai dai da siyaƙi magana ya taho. In za ka rubuta kare haka za ka rubuta kare. Amma wannan da yake shi ita lamiri ne na suna ko ce ɗin kuma bayyanau ne, to tun da bayyanau ne sai a tura shi can ne abin gaba. Ya ce matata sai ta yi wata 6 ko 7 ba ta yi haila ba. Na kai ta asibiti an yi mata wani wanki, wani aiki kan matsalar, amma har yanzu da matsala. Allah shiga fata malam a taimaka mani da magani ko shawara a musulunci. To ba ɗaukar wata 7 ko 8 ko shekara shekara ba a yi al'ada ba ko ba a yi sam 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 ke zama matsala ba. In akwai matsala shine za a ce. In tana haihuwar ta lafiya lau, ba wani ciwon mara, ba waɗansu matsaloli, to akwai mata wanda suke haka suke, wasu ma ba sa haila kwata-kwata sam sam sam, suna nan da yawa. Nana Fatima ba ta haila kwata-kwata, amma tana haihuwa, tana haihuwa. ‘Ya'yanta nawa? ‘Ya'yanta 4 ko? To tana haihuwa a shekarunta. Akwai mata za ka ga lafiyar su lau kuma shekara-shekara suke al'ada.
Ko wasu lafiyar su lau, sai bayan wata bakwai bakwai ɗin ko takwas takwas. Amma akwai matsala shine in akwai matsala kamar abin ya ɗan hawwala ne, to kuma kila yana yiwa yanzu matsalolin da ake samu wajen al'adar ila kamar tsokana abin aka yi. Idan an yi a wani family planning, aka haɗiyi pills ɗin nan, ko aka yi implant, ko wasu hanyoyi da ake bi ana tampering da system ɗin, biological system na mace, wannan yana tampering da al'adar. Idan an yi haka da sai a yi state kila ko an sha wani pills ne ko wani abu, sai abin ya zama haka. In wannan ne kuma kaga daban. In kuma duk ba wannan, kuma da ba haka take yi ba, to shi ma dai bai kamata a manta ba cewa al'ada mace tana canzawa, tana sauyawa daga hali zuwa hali. Wata na iya farawa daga baya ta dan fara kaɗan ta daina, shikenan kuma ta daina, kuma kan kari tana haihuwarta, kuma duk abubuwa suna abin nan. In kuma dama dai din abin haka yake kwan gaba kwan baya, to shine ina ba da shawara a samu sabara, sabara barbarta, a samu barbarta, a kuma samu magarya ganyen, sai a shanya su, shanya inuwa, su bushe. In suka bushe sai a daka. In aka daka sai a riƙa sha da nono. In so samu ne a samu nonon raƙumi, ana sha sau uku a rana. A ɗebi ɗan ƙaramin cokali na wannan haɗin garin, a samu robar Zamzam huɗu, sai a dafa. In aka dafa sai a tace. In aka tace sai a samu auduga mai kyau mai tsafta irin ta asibiti, cotton wool, sai a riƙa jiƙa wannan dafaffen tataccen ganyayen guda biyu da aka dafa, ana yin matsi da shi, ana kwanciya rotationally. Yau aka matsa sai a kwanta tsagen jikin dama awa 2, gobe aka matsa sai a kwanta tsagen jikin hagu awa 2, ana juya kwanciyar. Zai regulating al'adar in Allah yadda. Ko kuma a samu sirinjin, aka ja maganin sai a sanya a gaba, a matsa ruwan maganin, sai a kwanta gefe, saboda tubes na mahaifa akwai tube dama, akwai shi hagu, shi ke gangarawa daga nan zuwa cikin mahaifa da maganin. In akwai blockages ne a tubes din, zai flushing nashi. In ba blockages kuma, kila cracks na mahaifa ko wani illa ce, lafiya lau yake mu'amalanta wannan. Kuma daga cikin irin abubuwan da magabata suke gyaran mahaifa da shi kenan. Wani lokaci ko haihuwa ke ba a ko ana hama da tsanki, sai ga wannan ya zama sillar warkewa, ko kuma a samu haihuwar, ko kuma a samu mace mai yin ƙaho. Akwai mata da yawa wanda suke yin ƙaho. Alhamdulillah, shekarun baya da muka zo muka yi wannan seminar ta ƙaho wadda muka yi ta mutum 124, kusan mutum 34 ɗin na sama duk mata ne, sun iya, mutum 90 kuma abin nan suka abin nan. Akwai ƙaho da ake yi irin na mara, a yi guda uku a mara, kuma akwai wanda ake yi guda uku a ƙugu, wanda suke taɓa jiyojin functions na al'ada in sun yi failing. To su matan an koya musu yadda in mace mai ƙiba ce da yadda ake adjusting, har ma a sa yatsu guda biyu ko yatsa ɗaya ko yatsa uku tsakanin ƙaho da ƙaho, ta yadda za a yi arresting points ɗin na jojin na maran da na ƙugun. In aka yi su guda bakwai, to duk irin yadda al'ada ta rikirkice ko ta yamutse ko ba a yin ta ko ba a haihuwa, musamman rashin haihuwa, wannan abin da wuya ga an yi ba a dace ba, inda insha Allah aka samu mai masani ko masaniya ta yi. Da can a kala lura za ka ga maza suna mata irin wannan ƙaho. Abu ya shafi mara, ya shafi ƙugu, kaga wannan yanzu ba ta lura ta shafi wannan, tunda akwai mata sun iya, ba abin zai sa ga namiji na yin wannan yanzu. To ana dacewa, shi ma wata hanya ce wannan. Ina ga wata fi sauƙi sai a ɗauka. Allah ya sa mu dace. Allahumma amin. Akan to tambaya ta bi mai ita ce: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace Allah ya ƙara ma lafiya da tsawancin kwana, Allah ya ji kan mahaifa. To Allah shi ƙara mana kwanuka masu albarka, mai gafata mahaifanmu. Yace malam, don Allah me hukuncin abin da masu kiyon awaki ke yi, wanda za a ɗebi sperm na namijin rago Sai namijin rago ko ba awaki, to ban dai gane ba nan. Sai awaki ne sa ko namijin rago a sa awaki, a sa ma sa ta a sa ma sa da makamantansu domin a samu iri wanda ake saka ma matan dabbobi. Wato a turance ana ce mashi artificial insemination ko? Insemination, artificial insemination, domin yawancin gidan gona haka suke samar da dabbobinsu. Malam, ya halatta a yi hakan ko kuma bai halatta ba? Bai halatta ba, haramun ne. A tagayyuru khalqillahi haramun ne. Shi yasa za ku ga ba a samun alfadari a cikin al'ummar musulmi. Maza Allah mai tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi ya ce haramun ne a sa jaki ya yi barbara godiya, haramun ne a sa doki ya yi barbarar jaka don a samu alfadari. Alfadari, manzo Allah yana da alfadara wadda yake hawa, amma ba haramta musulmi ya hawa alfadara ba. Ya ganta kasuwa yana so ya saya, amma ba ya yi production din ba. Sarkin Masar Muƙauƙis ya aiko ma annabi da alfadara kuma ya riƙa hawanta, amma amaliyar ta samar da alfadarar haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta a yi saba jinsi wajen barbara, haramun ne. Don haka wannan ɗin ma saba jinsi ne. Wannan shine abin da Allah ya haramta a cikin waccan suratul an'am na tagayyuru khalqillah. Wala amurannahum wala yughayyiranna khalqallahi. Shaidan ya ce zan umurce suna canza abin da Allah ya na halitta. Allah ya ce aikace aikacen shi wanda yayi a bar mashi shi haka, musamman a cikin abubuwa masu rai. Haka nan in an yi mutum koya aka yi shi, to bai halatta bai canza yanayin yadda aka yi shi, ya ce yana son ya koma fari bayan yana baki, ya ce yana son ya koma baki bayan yana fari, ya ce yana son ya koma mace bayan yana namiji. Kai hatta dai magana wushirya haramun ne, tsaga wadda za a yi mutum fashin goshi banda ta kama duko. Fashin goshi na aikawa ana yi na magani ne ko na ciwon kai ne da ya rake yi. To duk nau'in tsaga gabaki ɗayanta haramun ce, duka nau'in tsaga gaba ɗaya a haramun ne. Saboda haka tagayyuru khalqillahi ne, baya halatta. Masu gidan gona musulmai su yi haƙuri da yadda Allah ya aje jinsunan dabbobi. In akwai nau'in abinci ko allurai ko wasu abubuwa za a yi a samu an improving shi variety din, kamar irin yadda ake broiling ko wasu abubuwa haka wadda ta fuska abinci ne da sauransu, wannan ana iya yi. To kuma ko shi din yadda za a iya ba dabba wani nau'in abinci ta sha wahala, kamar yadda za a zo a dandake dan akuya, wannan haramun ne dandake dan akuya. Sai ka malamai sun ce don maslaha, in kamar 'ya'yan awakin ko ragunan suna faɗa suna karya ƙahonin juna wajen barbara, suna mai dabbobi na asara, to wannan ana iya bi wata hanya amma tuntar da waɗansu shi don a samu asarar ta yi sauƙi. Amma in dai dan riba ga mai yi ya riƙa cutar da dabbobi, to baya halatta. Shi kan cutar da dabbobi baya halatta, ko da magana ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana taguwa ana ce mata kaswa. Kaswa'un nan ita ya hauko wani lokacin hijira da sauransu, ya taho Quba ya yi sati guda, daga Quba ya sake hawanta zuwa shiga cikin Madina. Aka zo kowa na cewa annabi ni zan sauke ka, ni zan sauke ka. Ya ce zaruha fa innaha tamshi bi amrillah, ku ƙyale ta tana tafiya da umarnin Allah ne, inda ta tsaya nan ne masauki na. Sai ta tsaya gidan wanda dattijo ana ce mashi Abu Ayyub al-Ansari. To wajen tsayawar sai ta tafi dukawa kuma sai ta faɗi ruguguf gaba ɗaya har ta faɗi da annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ɗan ji masa rauni.
To duk abin sai ba sahabbai haushi, aka yi ta zaginta, taguwar banza, ba ki kyauta ba, kin kada annabi rahama. Annabi ce ku ƙyale ta, ƙyale ta, wannan ba halinta ba ne ba, ba halinta ba ne ba, yanayin rayuwa ne, ta daɗe ga doguwar tafiya, ga kaza ga kaza, ni ba taɓa yi mana haka ba. Bayan an natsu yake cewa wallahi ko dabba ka ɓata ma suna sai Allah ya saka mata. Dabba ba mutum ba, kai mutum sharri bai ji bai gani ba. To ko dabba ka ɓata ma suna haka kawai kai mata mugun ambato, ba ta ji ba ta gani ba, sai Allah ya saka mata. To ya faɗi wannan cewa ɓata ma dabba suna mugun abu ne. Ka ji fa wannan mutane da 'yan social media ɗin nan, annabi ya hana ɓata ma dabba suna, ba a dandake ta ba, a ɓata mata suna dabba. To kaga ai ba magana. Wata mata ta tsine ma raƙumarta ana cikin tahiya, ba ta lura ba an zo gare shi irin na bakin hanya haka, ana cewa kai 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 kai, sai da ta gwaba ta, sai ta faɗo. Da ta faɗo ma ta ce Allah ya tsine maki albarka, raƙumar banza, raƙumar yauhi, Allah ya tsine maki. Annabi ce mukan ba mu tafiya da tsinanna, duk abin da aka tsine albarka wannan, ki kwashe kayanki daga bisa ita, ki sake ta tafi can wani ya kama, amma dai mu ba ta tafiya cikin mu. Mai wata raƙuma ya ara mata hautun ta tsine mata, to mu ba mu tafiya da ita. Kaga tsine ma dabba haramun ne. To ina mai tsine ma ɗan shi? Ya yi fushi ya tsine ma ɗan shi. To kaga labari ya ja kenan ko an tafi wani wuri. Na'am. To dai na yi yawo da mutane dai haramun dai ne. Ga su hali na kenan ta yawo. A karwagal. Eh eh. Kifi. Eh.
Kamar rago ne za a ɗibi abin da shi a sa ma tinkiya. Wurin sauransu akwai rago.
Wa ɗebi rago?
Yau na rago.
Spam na rago a sama tinkiya?
Ko akuya ita ma a ɗibi na bunsuru a sa ma akuya.
In jinsi ɗaya ne ba komai, ana ganin kilili ne, ana iya aunawa da kili. A kai na yi karambani, manyan malamai su suke kiyasi irin wadda ni ɗan tukururu nan tsuguna bisa teburi, gaskiya a dai duba. Eh to ai ga kiyasi aikin manyan malamai ne, nan tsuguna in ce yanzu zan yi wani kiyasi illa dai na'am. Eh, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kilili farkon zuwan shi Madina. Eh, ya hana kilili. To aka yi ta samun yan matsaloli haka, sai aka dan samu damuwa da shekara ta zagayo, sai annabi yake tambaya me ya haddasa kaza, me ya haddasa kaza, suka ce annabi ai da ana yin kilili kace a daina. Sai abin nan. To a wata faɗa an ce yayi tambaya ce jinsi ɗaya ne da sauransu ba wata gairu karƙin layi, suka ce to shi ku yi amtun alam bi amri duniya ku yi wannan. Annabi ya ce ya halatta a kililin in jinsi ɗaya ne, to ya halatta. Amma kamar ga kaman abu na irin aure ɗinnan da ake a yanke kan mangwaro a ɗora magwaba da sauransu, to nan da yake ba abubuwa ba ne ba masu rai irin ran numfashi, ana ganin malamai sun ce da sauƙi za a iya irin wannan auren da sauransu. Amma abubuwa masu rai wanda za ka ga suna raki suna kuka saboda wani nau'in azaba da suka shiga, to bai halatta azabtar da su a irin wannan hali kawai don neman riba. Shi ne. Amma kaga ina ga sai a bincika wannan tunkiya ce da rago, bunsuru ne da akuya, jinsi ɗaya ne. Ina ga aka bincika kila ana iya samun wata fatawa kan haka din insha Allah. Amin. Akar bakal. Na'am.
Ɓangaren kaji ba.
Eh.
Da ake sa maka kwan zabo ke.
Yau haramun ne wannan, annabi ma ya ambace shi da bakin shi mai albarka, kar ku sa makaji kwan zabbi su kyankyashe, ba jinsi ɗaya ba ne, kar ku sa ma zabbi kwan kaji, wannan karama ya ambata suna ba jinsi ɗaya ba ne ba, bai halatta ba. Amin. Yawan jinsi ya saba ƙwarai, ba ma wannan ba, hatta wajen tsere nan ma ga wani kiyasi da malamai suka yi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunanta musabaka, ya sunanta musabaka ta mutum da mutum su yi kokawa, wannan ya kada wannan, wannan ya kada wannan, ko a yi dambe ko a yi karon kashi.
Ko karon kai ko wani abu, duk wannan na gwada sabawa irin na yaƙi. Annabi ya halatta a yi tsere tsakanin raƙumi da raƙumi, a sa ju'ili a biya. Ya halatta tsere tsakanin doki da doki. Ita wannan kasuwa ɗin na wani taguwar manzo Allah, shekarar ta nawa a Madina ba a taɓa samun taguwar da ke tsere mata ba. Shekara nawa, har sai wata shekara da aka samu wani balarabin ƙauye ya zo ya ce a yi tsere tsakanin taguwar manzo Allah da tashi. Aka zo ko taguwar shi tashin farko ta tsare ma taguwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka yi ta bakin ciki. Annabi ya ce a kai, wannan ha bai shahi annabta ba, bai shahi ka. Ya ce duniya ce fa, duniya ce, kuma a duniyance ba abin da zai daga ka gan shi ya zama fik. Ma min shay'in rafa'a illa wada'ahu Allah. Indai a duniyance ne, jazakumullah, ba abin da ke dagawa ya sama sai kaga ran da zai tsaya. Indai ba addini ba ne ba, shine ba ran da zai sauya, amma ko me ya sama sai yayi ƙasa, sai yayi ƙasa, wannan kowai babu. To annabi ya ce to ku janye, masha Allah, jazakumullah. Amin, amin. Kai guda ne naka duk wannan abu. Saboda haka malamai suka ce to in dai dan wanda abin nan wato horarwa ce da kuma zaburarwa ake zaburar da jakuna ko alfadarai ko raƙuma su ya kajin su su tsere, suka ce to ana iya samun musabaka cikin waɗansu abubuwa masu amfani. Daga wannan suka yi kiyasin musabaka alƙur'ani. Da dama malamai daga wannan suka yi kiyasin musabaka ta alƙur'ani mai girma. To shi ma haɗa raƙumi da doki haramun ne, haɗa alfadari da jaki haramun ne, ba jinsin su ɗaya ba, ba a haɗawa. To mai wannan tambaya ya ce assalamu alaikum, ya ce Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana mai albarka. To Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana mai albarka. Ya ce kuma Allah ya saka ma da gidan aljanna. Amin. To Allah ya saka mana, muna cikin mutanen alkhairi, bakin su baya kamfa da addu'a. Allah dai ya saka alkhairi. Ya ce don Allah malam, bayyana addu'a yayin ruku'u ko sujada ya halatta koko? Bayyana addu'a irin abin da ake na azkar, babu komi mutum ya bayyana shi har ya je da wanda ke gefen shi, babu komi. An ce da dama sahabbai suna gane an sallame sallah daga nesa masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da ke hitowa bakunan mutane. Za ka yi masallaci ya ɗauka Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta. To wannan sam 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 da har suna ke yi, har sai ka ji daga waje cewa an gama sallah. Ana haka. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an gano cewa mafi yawa a sallah azhar raka'a farko ina karanta suratu Yunus, raka'a ta biyu ina karanta suratu Hijr, saboda bayyana waɗansu lafuzza da yake karatun azhar ne. Amma za ka ji shi wani lokaci yana fitar da waɗansu lafuzzan surori, wani lokaci ya kamo aya ka ji har yayi biyu kana ji. Addu'o'i da ake ji na mabuɗin sallah da manzo Allah ke mafi yawa, sahabban da ke zama bayan shi immediately su suka ruwaito wannan, suna ji yadda yake faɗa. Wani lokaci saboda karantawa ma sai ya riƙa fitarwa fili, har aka gano cewa yana mabuɗan sallah har kala 8, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan. Tahiya ma an ji ta da dama yana yi, ita ma akwai tahiya ta kai kala 7 da yake yi, ya sauya wannan, ya sauya wannan, ya sauya wannan. To sakamakon jin wasu lafuzza da suke fita, duk da ko asirce ne, to babu laihi mutum na karatu asirce har ya je da na gefen shi, ko yana addu'a. Duk da yake Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Ko yi addu'a, indai addu'a ne wato kuna masu kankantar da kai kuma a ɓoye. A can abin da la tajhar bi salatika wa la tukhafit, duka wannan din abi ne baina baina. Ko can cikin suratul Araf ya ce ud'u rabbaka, yawwa yawwa, wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa duna tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Sai ce innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. To kaga wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli.
Kaga maganan addu'a ne shi abin nan ya zamo wato cikin rai, kada a bayyana haka abin nan saisa saisa. Na'am, don ba laifi yin haka din. Sai tambaya ta biyun ƙarshe, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Ya ce a karmakallahu, don Allah a taimaka min a gaya min maganin sanyi da basir. To ai ka haɗe biyu, maganin zafi da sanyi, don basir dai zafi ne ko? Ina neman kuma maganin sanyi. Ta yi kamar ka ce kana neman maganin zaƙi da maski da maiƙo. Su zaƙi da maski da maiƙo ai abin nema ne, wanda ya rasa su ina ga ya samu matsala. Wato na zo carancewar lokaci, mutane masu tallar magani guda biyu suka yi manca. Wani ya ce ga maganin zafi, wani ya ce ga maganin sanyi. Malam ya ce kai, duniya nan da wuya take. Wato sanyi matsala ne, zafi matsala ne. Wallahi abin da ke daidai mu rungumi Allah. Kaga duniya gaba ɗayanta matsala ce malam. In mutum na bacci yayi yawa matsala ne, in ba ya samun baccin matsala ne. Ka gani abubuwa za ka ga wato rayuwa gaba ɗaya sai ka ga akwai abin nan, akwai me ake cewa, akwai challenges, akwai ƙalubale cikin rayuwa, akwai ƙalubale. Kaga mutum ba shi da hali, ba da lafiya, zo asibiti an duba shi gaba ɗaya, sai ga likita ya ɗora mashi ce yanzu dole zai riƙa cin protein, kwai uku kullum, kaza, da sai dangi sun yi karo karo wani za a san da kaza, a ɗora mashi wasu abubuwa ce su zai riƙa ci. A kai asibiti wani kuma a dube shi da kyau a ce daga yau haramun ne ya ƙara shan man shanu da shan zuma da cin jan nama da cin kwai, an haramta mashi da madara. Likita ya mai jan ido ce kar haka ƙara. Shi kuma yana da kuɗin da zai iya sai ya ci. Sai a mai da shi wajen haki da ciyawu, a ce zogala da rama'i, da a mai da shi a ce ta cin haki. Wato sai ga duniya wato cikin ta ba abin nan ba me za ka yi abin nan. Nan aka ji malam wani babban mai kuɗi, ina ga duk ƙasar nan kowa ya je, Alhaji Aminu Ɗantata yana cewa yanzu rayuwa is no more meaningful to him. Shi kawai wato shi kawai ba ya son komai, wanda shi kawai babu kawai ke babu, shi rayuwa ta ishe shi, ta ishe shi. Ga wancan na tsafi ko zai kisan kai ko yana saban Allah akan ya samu kuɗin. Ga wani ya ce shi kawai wato duniya ta masa kunci gaba ɗaya, ga kuɗin fa. Wannan can na zagaye lokacin gaman 34. Wallahi nan muka ji lokacin kuna tuna Masar na cewa wallahi shi ke kamar ya da abin nan ya ruga da gudu, gwamnatin ya ishe shi. Ga wani tsayi, shugaban ƙasa Buhari ya ce wai saura wata nawa don Allah, wannan abu shi shugabancin ya ishe shi. Ina laɓe wata rana na ji wani tazuru na cewa shi dai Allah ya taimake shi ya aure ya huta. Ina nan sai kuma na ji wani mai mata ya cewa malam kawai malam ba gaira ba ka da kanka tsaye. Ina zaman zamana na auro ta. Shi kaga mai mata na ganin ya shiga uku, wannan ce Allah ya kai shi, shi kuma haka i a karɓar galla. Wani sai ka ji shi bin nan wato rayuwa ta masa kunci, yana cewa Allahumma ahyini in kanat alhayatu khairan li wa amitni in kanat alwafatu khairan li. Roƙo ki Allah ya kashe shi. Su kuma can lahira suna cewa rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Yace kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Shi can lahira ta mai zahi cewa ki Allah a maido ne, wannan cewa Allah ya kashe ni in huta. Sai ga to ita duniya to menene? Nan ga maganin zahi yana nema, ga maganin sanyi, ga wani can yanzu zai je sau AC, wani ya juya shi kuma ya sa hita, zahin yake nema. Kawai dai Allah ya ba mu aljanna. Shine kawai mala. Amin a karɓa kalla. Maganin zafi ina ganin abubuwa ne sanannu wanda galibi an fi ba mutum shawara wanda sha'anin zafi ya dama.
Ya kula ƙwarai da abincin shi. Wallahi magungunan nan ba yi suke ba ma da mutum bai regulating abinci ba. Abinci shine muhimmi da mutum zai duba ya daina samun fitar baya, ya daina samun atini da jini, ya daina abin nan. Wato a lura da kyau, wanda ke wannan maganar ya duba da kyau ya ga ta ina ne barkono ko yaji yake zo masa cikin abinci, ya avoiding yaji gaba ɗaya. Ta ina ne yaji yake shigo masa, ya kauce masa. Kuma ya duba da kyau, ya kiyaye abubuwan suke ke kasassu, soyayyu, masu wato tsoce ruwan alimentary system, alimentary canal, wanda su kamin wato kaga su wannan 'yan addunan da ke cikin tumbi, in ka lura da su, ka je da suke yi, aduna ne na nama aikin da suke yi. Amma ka je da mutum zai ci abinci, kankace haka sun juya abincin, sun canza mai kamannu, sun markaɗe shi da wannan 'yan fatun da suke sassara wannan haka. To akwai abubuwan da ke ba su wahala. Dama can wancan hadisi na abin nan da ake ce hadisi manzo Allah ne, malai sun ce ba hadisi ba ne ba, maganan abin al-Haris ibn Kalda ne, wato inna asala kulli da'in albaradatu, wato asalin kowane irin cuta wato daga failure ne na alimentary system. Da zaran ciki ya daina narka abinci yadda ya kamata, to kawai za a samu rashin lafiyoyi su ta gayyato juna. Daga nan duk abin ya fara, don nan ne main factory da ake samar da duk wani abu na vitamin A, vitamin C, vitamin K, vitamin, duk wani abu da ake tacewa a tura a jiki ya amfani, daga asalin wa'annan components din ne. Da sun rikice suka fara nuna banza-banza, to kawai jiki zai karɓa. Daga nan kuma zai taso. Wannan rabe-raben abubuwa masu gina jiki duka daga system din ne. To zara an samu ya rikirkice, shi yasa wato masu kula da cikin su wato ba masu hikima kamar su, mai kula da me zai ci, me ke ba zai ci ba, kuma in na ci wannan me yake sa ni, in na ci wannan me yake sa ni, mutum ya gane kuma ya baccin shine wayo. Amma ba kawai ka zo ka ci abubuwa ya tada maka ulcer, kuma gobe ka koma ka ƙara ci. Ka ci wannan ka sha da ƙyar, kuma gobe kuma ka ƙara komawa. To kaga sai duk abu ya zama ya rikici. To mai wannan ɗin ya kula da abincin shi sosai. Sannan kuma sha'ani irin na sukari shi ma a yi kafa kafa da shi ƙwaran gaske, ya zama a kiyaye sosai wajen sha'anin abubuwa masu zaƙi, in dai ba kamar zaƙin fruit ba ko zaƙin rake ko wani abu da ɗan sauƙi. Hatta shi kan shi zuma, wannan malamin ya sunan shi, abin nan Imamu Darimi ya rawaito hadisi cewa lamma kabura Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama taraka al-asala ko tarakasta imal al-asala kasiran. Da annabi ya girma, shekarun suka ja, alimentary system din ya fara zama weak, ya rage cin nama, ya rage shan zuma, ya rage wasu abubuwan da suke suna wahal da system din. Ko ba a gaya ma ba, kai ka sani daga yin 50 ka san ka yi laushi. Kawai sai dai ka yi ta yaudara kanka, amma kai ka san akwai abin da ya kamata ka yi da wanda bai kamata ka yi ba. Daga yin 50 ya kamata ka rage wasu abubuwa. Duk yadda bakinka ke son daɗi, dole za ka rage wasu abubuwan, ka kula. Haka nan abubuwa irin su mai ɗin nan da sauransu, su ma mutum zai kafa kafa. To dai mutum ya regulate wa'annan abubuwa, za ka ga insha Allah ta'ala ya samu wannan magana sauƙin basir. Amma daidai ne tawabil wajen magana sanyi, tawabil abu ne mai amfani. Mutum ya zama yana yawan amfani da kanumfari. Kanumfari za ka ji yajin shi ba mai ba irin mai zanga-zanga ba ne ba. Yajin shi za ka ji kaman yana da irin kaman rob haka, rob kaman yana dan sululu. To a ce mutum na yawa yana shan kanumfari, yana shan citta fara, citta baka, citta mai 'ya'ya da citta mai yatsu. Citta baka ita ce kimba, citta fara ita ce wannan citta aho ko mai dan abin nan haka, sai mai yatsu din. Haka nan kuma masoro ina da kyau, da abin nan safarnuwa. Ga can an samu hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce ya ce law kana shay'an ya dafa an ibn adam al-maut la adfa'at anhu sawm. Da akwai abin da ke hana dan adam ya mutu don tasirin shi, da tafarnuwa ta hana mutuwa. Wani ana nufin ta fuskar sanyi da hulba. Abu nawa na haɗa kenan? Taraha.
Tara na faɗi ko? Na ce kajiji ja, na ce kajiji baki, na ce citta fara, citta baka, citta mai yatsu, citta aho. A shida kenan. Na ce kanin fari, na ce hulba, na ce masoro, sai tafarnuwa. To 10. To a samu na 11, a samu kimba. Ai mun ce kimba ita ce baka citta. Kajiji mun haɗu baki da ja. Ina so a sa shi mara dai, a sa shi mara ya zama ko 9 ko 11, a haɗa su a yi garinsu. In aka yi gari, mutum ya riƙa shan shayi da su, ina zubawa, yana ɗan sa ya zuma kaɗan ina sha. Komin sanyi ya tare, ku tambayi bango, duk an san haka nan, bango ya jiƙe sosai, ya abin da yana shirin haɗuwa, a je a ɗebo tiya tafarnuwa a ɓamɓare ta duk a zuzzuba mai, kamun kwana 3 ya bushe ƙau. Komin sanyi da bango zai faɗi, aka zuba mai tafarnuwa, za ka ga ta tsoce shi. Haka inda mutum zai riƙa shan tafarnuwa, sanyin zai tafi insha Allah, lafiya lau zai tafi. Na'am, Allahumma amin. To an cinye.
Mutum na gudun wani ya iya haɗewa kawai.
Eh, ko ka haɗe sai kai warin, inda lalura ta kama mutum ya sha, inda lalura ta kama mutum ya sha ta ɗin sai ya sha. Ai ita a daruratu tubihul mahzurat, da abinda ke lalura ai sai ga ya haramta halal. Yanzu mutum ya ci kashi ya riƙe mai ga waya, ba komai kusa sai kofin giya, ai dole ya sha ta dan kashin ya wuce. In ko bai sha ba ya mutu, ya kashe kanshi. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Mutum kada ya kashe kanshi da kanshi. To abina almushaqqatu tajlibu taysira, da inda tsanani ya tsanani, to kunta cewa abin ƙwarai sai ya kawo sauƙi kuma. To tambaya ta ƙarshe ko mu bata ne? An ja lokaci sosai. A mata lamba sai mu hana da ita yau, wato sai a haɗa da su sati mai zuwa insha Allah. Allahumma amin. Akramakallah. Bismillahir rahmanir rahim. Na'am. To muna nan cikin karatunmu akan wato sha'anin janaza gaba ɗaya. To amma nan muna maganan gina kabari. Yanzu mun shigo cikin babi na gina kabari. Muna cikin mas'ala ta 93, inda mana ya ce wa yajibu imaqul qabr wa tawsi'a, wa yajibu imaqul qabri wa tawsi'atuhu wa tahsinuhu wa fihi hadithani. Wajibi ne zurfafa kabari da yalwata shi da kuma to ina ga mun wuce shi na. Na'am, na'am. Qultu, malam ya ce sai na ce wa madaru sanadihi ala Hamid ibn Hilal. Wato shi wannan hadisi duka duk inda wato isnadin shi ya kai ya komo daga Hamid ne dan Hilal. Wa qad rawahu anhu Ayyuba Sakhtiyani. Wannan kuma hadisi Ayyuba Sakhtiyani shi ya ruwaito shi ala salasati wujuhin. Muka yi magana Ayyuba Sakhtiyani ko muka ce wanda ya fi kowa sanin hadisin Ayyuba Sakhtiyani shine Hamad bin Salama. Hamad bin Salama yana daga cikin malamai da aka ce saduk ne, cikin manyan malaman hadisi saduk ne. Kuma duk inda ka samu rawacin hadisi aka ce mai saduk, to da ifi ne. Shi yasa Imam Bukhari bai hidda mai hadisi ko ɗaya ba a cikin sahihi, bai hidda masa hadisi ko ɗaya ba. Amma Imam Muslim ya hidda masa hadisi. Me yasa Imam Muslim ya hidda masa hadisi? Saboda Imam Muslim na kwaɗayin hadisan Ayyuba Sakhtiyani, kun ba wanda ya san hadisan Ayyuba Sakhtiyani kaman Hamad bin Salama. Da haka Imam Muslim ya hidda masa hadisi guda 14 aka ce a cikin sahihin shi. Amma kuma shi Imam Bukhari ya fidda ma Hamad bin Salama hadisi da yawa ma a tarihin shi, ya fidda kuma a littafin shi Adabul Mufrad da sauran littafan shi duka ya fitar. To yace huska uku ce. Al-awwal, huska ta farko, anhu an Hisham ibn Amir, daga shi dai Hamid bin Hilal daga Hisham dan Amir.
Kaga madarihi al-awwal. Asani anhu, daga dai shi Hamid ɗin, an Abid Dahma an Hisham, daga dai shi daga Abu Dahma daga Hisham. A thalis, huska ta uku, an Sa'id ibn Hisham an abihi Hisham. To duka wa'annan hanyoyi guda uku dai madaruha ala Hamid ibn Hilal. Na'am. Wa qad tabahu ala al-wajh al-awwal Sulaiman bin al-Mughira an Hamid bihi. Yace wannan kalman sai in an wasalce shi za ka gane, sai ko in kaji sunan ana cewa Humaid shine tasgirin Hamid ko Humaid, Hamid, Humaid. In ka san kai tasgirin Hamid sai ka ce Humaid, in ka san kai tasgirin Hassan sai ka ce Hussein ko in za ka yi tasgirin Salman sai ka ce Sulaiman ko. Shine aike cewa a tasgiru a larabci kenan man ji masu nahawu, a tasgiru huwa tahawilu ismin, wato mu'rabin ila fu'ailin aw fu'ailin, fu'ailin aw fu'ailin. To in ka juya shi ta irin wannan sigar zai baka tasgiri. Kamar ka ce kitab, ka ce kutaib kenan, sai kai ma abin nan wato harafin farko kai masa don ma sai ka karya tsakiyar sunan, kitab kutaib ko can alif ne nan kame da shi ya ka karya shi. Shi yasa an ce an karya abu, za ka je abin nan sautin karyawar. A ce kamar in za a faɗa da larabci a ce an karya abu, ya za a ce? Kasara ko kasara. Don haka in ka ba da kasara ga baki sai ka ji ya ce ƙi ko ka karya shi kenan, ƙi ko ka ji ya ce ri, karya shi kai kenan, e ko fi, karya shi kai kenan. Amma za ka buɗa shi a ce fataha hu, ya mai fataha, sai ka ji ka ce wa, ka buɗe shi kenan, ta, ka buɗe shi kenan. In an ce rafa'ahu, ya rufe shi ko in ka sami rufa sai ka ji ku, bakin ma haɗewa zai yi, ya rufe shi kenan, kub, sai a ce ru, ya rufe shi kenan. To nan in ya karya shi sai ya sa mashi ya kenan, sai zama an karya harafin, sai ya ba da haka. Anam ya ce a karajahu salasa almadhkuruna wa kaza Abu Dawud anhu al-Baihaqi. Wato ukun can da aka ambata suka fiddo wancan hadisi wanda aka ambace su, kuma Abu Dawuda ya fiddo, kuma daga wannan inda akwai Imam al-Baihaqi shi ma ya hiddo shi. Gashi nan ya baka mujalladi na 3 shafi ko kuma lamba hadisi na 414. Wa hadha al-wajh arjah indi. Malam Albani ya ce to wannan fuska ni na fi jin daɗin ta a wajena, li hadhihi al-mutaba'a, saboda wannan mutaba'a. Kamar yadda aka faɗa wajen maganar mutaba'a, duk kaji mutaba'a to hadisi ne mai rauni, wani mai rauni ya zo ya ƙarfafa shi, sai a ce mashi hasanun li ghairihi. Shine ake maganar mutaba'a ko musanada. Malaman hadisi suna amfani da wannan language, su ce musanada ko su ce mutaba'a. Wa hiya arjah min al-mutaba'ati al-ula liwajhaini. Kuma wannan ita ce ta farin jaye akan mutaba'a ta farko saboda abu biyu. Awalan, yace abu na farko, anna Sulaiman ibn al-Mughira ihtajja bihi Muslim dun al-Bukhari. Yace shi wannan Sulaiman ibn Mughira Muslim kadai ya kafa hujja da shi banda Bukhari. Wato Bukhari bai yarda da kwarin shi ba, amma Muslim ya yarda da kwarin shi. Farawa lahu maqarunan bi ghairihi, sai ya masa ruwaya, wato sai ya gwama ba da shi ba, bi khilafi Jarir ibn Hazim, sabanin Jarir ibn Hazim, faqad ihtajja bihi Muslim wal Bukhari. Don shi Jarir ɗin da Muslim da Bukhari sun yi ihtijaji da shi. Wani hadisi ne fa kowane hadisi daraja a cikin hadisan duniya? Muttafaqun alaihi. Hadisin da Bukhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito, wanda ke bi mashi? A ce rawahu Bukhari a wajen daraja, wanda ke bi mashi? Rawahu Muslim. Sai wane? Sai sauran sahih daga cikin kutubu sit da masanid. A samu hadisi ya inganta amma cikin littafan nan duka. Amma da haka wasu malamai sun ce sahihi a cikin Abu Dawuda ya ɗaran masahihi a cikin Ibn Majah, sahihi a cikin Ibn Majah ya ɗaran masahihi a cikin Nasa'i.
Ko haka dai in ka tafa wajen Musnad na Imam Ahmad, Abu Dawud da Tayalisi, Imam Darimi, Daraqutni, abin nan da sauransu duka, in ka tafi daraja daraja, amma dai kowane sahihi bayan wa'annan to daraja kenan ta biyu, sai hadisi hasan shi ke biyowa. Daga nan sai a sahihul ligairihi, kai sahihun a ce haza sahihul ligairihi, sai a wato an samu hadisi sahihi ya zo da irin abin da ya zo da shi, abin komai duka ɗaya ne amma matani suka saba, ko wajen isnadin aka samu wancan isnadi karyayye, wannan matani da isnadi miƙaƙƙe, sai zama an da'afa wancan, amma saboda sahihancin wannan kuma sun zo da bayanai da hukunce-hukunce iri ɗaya da wancan, shi ma wannan ya zama sahihun amma ligairihi. Daga nan sai kuma hasanun ligairihi, a hasanun li zatihi, sai hasanun ligairihi, daga nan sai da'ifi, daga nan sai da'ifi jiddan, sai maudu'i, sai kadhibun, sai iftira'un. Duk martabobi ne na hadisai. Ka san kadhibun daban, iftira'un daban ko? Eh, maudu'i ai na faɗa maudu'i. Eh, maudu'i ya yi wasu. To ga iftira'un kiran ƙarya. Na'am, wa jazakumullah. To kaga malam da ya bi abun da daki daki. Thaniyan, ya ce abu na biyu, anna fihi ziyada min thika, kuma an samu ƙari a cikin shi wannan hadisi daga marwayacin da yake sika ne, wahiya mu'tabira, kuma wannan abin lura ne. Fakana minal murjihat ko, sai kasance irin wannan ruwaya tana daga cikin wanda ake rinjayaswa. Wa ala hadha, to akan irin wannan ne ya ce fa isnadul hadis sahih. Malam Albani ce to na kai na komo da duk bayan da kuka ji tun daga can hannan ci za haka isnadin nan dai ingantacce ne, kama kala Tirmidhi, kamar da Imamu Tirmidhi ya ce wa huwa ala shart shaykhaini, kuma shi ma akan sharɗin Bukhari da Muslim ne. Athani, abu na biyu a wancan hadisi, an rajulin min al-ansari, an rajulin min al-ansari, daga wani mutum daga cikin mutanen Madina, kala ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi janazatin, mun fita da manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi zuwa wata janaza, janazati rajulin ko idafa ce, to janazar wani mutum min al-ansar daga cikin mutanen Madina. Wa ana gulamun, lokaci na dan ƙaramin yaro, ma abi, tare da mahaifina. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah mai tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi ya zauna ala hafiratul kabari, wato gefen gina kabari. Kun san lahadu suke yi ko? Ka san nan da muke shakku bai yiwa mutum ya zauna gefen kabari zai magana, amma da yake wajen lahadu ne zai iya zaunawa. Faja'ala, sai manzo Allah ya riƙa yusi, yana yin wasiya. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, yumi'u, yana manuniya, ila al-hafir, zuwa ga mai tonan kabarin. Wa yaqulu, yana ce masa ausa min qibalir ra'si, can wajejen kai dan gyara ka dan buɗa, wa ausa kuma ka dan yalwata, min qibalir rijlaini, can wajen ƙaho shi ma ka ƙara buɗawa. Li rabbi azqi lahu fil janna, la rabb ya ce tana yiwa nan ba ka ba rantsuwa bace ba. Wato kenan ya annabi ya danganta aikin yin haka da ceto. Kenan in an lura da ayyukan janaza gaba ɗaya, a gina kabari mai kyau, a share, a yalwata, ceto ne. Allah na iya mutum gafara da wannan. Ai likafani mai kyau, Allah na mutum gafara da wannan. Ai masa wanka mai kyau, a sa kafur, a sa turare, a sa magarya, Allah na gafara da wannan. A ba ma wannan ba, a samu wani mutum ya taɓa janazar mutum, Allah na iya gafara da wannan. Ba wannan ba, a samu wani ya halarci janazar, Allah na gafara da wannan. Haka nan nau'ukan sahun, yadda aka yi sahu aka tsaya, ga hadisi can manzo Allah na cewa dan mutumin da ya mutu aka samu sahun muminai huɗu suka tsaya suka yi masa addu'a, Allah ya alƙawarin gafarta masa in ba mutuwa yana shirka ba. In ba a samu sahun mutane huɗu ba, a samu mutane 40 ko mutum 10, 10, 10, 9, ɗaya liman, kuma dukkan su ba sa shirka da Allah, su tsaya suna cewa Allahumma inna hadha abduk wa ibn abduk wa ibn amatik kana shahadu an la ilaha illa ant, Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani.
Wa in kana masi'an fatajawaza an sayyi'ati. Allahumma inna ji'ina bika shufa'a lahu fa ashfina fihi. Wannan kalmar Allahumma inna ji'ina bika shufa'a lahu fa ashfina fihi, ce in dai ba mutuwa yana shirka ba, dalilin wannan fusakun Allah zai gafarta masa. Kaga ashe aiki ce ku gyara mashi ku wasa'a, tana yiwuwa Allah madaukin sarki ya ɗanɗana mashi daɗin aljanna, ina yiwuwa Allah ya masa gafara da wannan. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hidda wannan hadisin, wal Baihaqi da Imam al-Baihaqi, wa riwayatun ukhra, da wata riwaya lahu ta shi wato Baihaqi kenan, wa Ahmad da Imam Ahmad, wa siyaqu lahu, wannan siyaqi na Imam Ahmad ne, wa isnaduhu sahihun, isnadan hadisin ingantacce ne, kama qala an-Nawawi, kamar da Imam an-Nawawi ya faɗa fil Majmu' a cikin littafin shi al-Majmu', wal Hafiz da Ibn Hajar al-Asqalani shi ma ya faɗi wannan magana fi Talkhis, a cikin littafin shi at-Talkhis, gashi nan ya bada abin nan. Sai mas'ala ta 94, wa yajuzu fil qabri al-lahdu, ya halatta nan sai ce ya halatta, ya halatta a wajen gina kabari a yi lahadu, wa shakku, ya halatta kuma a yi shakku. Ya ce jiryan al'amal alaihi ma fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, duka ayyuka sun gudana a kansu zamanin manzo Allah din, ana shakkun ana lahadun, duk ana yi, walakin al-awwalu afdal, sai dai lahadu yahi. Wa fi zalika ahadithun, kuma abin da ya faɗa ce akwai hujja. Al-awwalu, hadisi na farko, an Anas ibn Malik qala, daga Anas dan Malik ya ce lamma tuwfiya an-nabi sallallahu alaihi wasallama kana bil Madina, lokacin da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya rasu, ya kasance a Madina rajulun, akwai wani mutum yalhadu, aikin shi lahadu yake yi, wa akhar, akwai wani mutum kuma yadrahu, shi kuma shakku yake. Faqalu, suka ce nastakhiru rabbana, bari mu nemi zaɓin mahaliccinmu, wa nab'athu ilaihi ma, duka ma'aika masu zo mutanen guda biyu, fa ayyuhuma sabaqa, duk wanda ya riga ɗayan zuwa, in mai shakku ya zo mu ce to ima annabi shakku, in mai lahadu ya zo a ce ima annabi lahadu. To ayyuhuma sabaqa taraknahu, wanda dai sai mu ce to yayi. Fa ursila ilaihi ma, aka aika musu, fa sabaqa sahibul lahad, sai mai lahadu ya gabata. Falahidu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi wa annabi tsira da aminci Allah sabata a gare shi lahadu. To wannan shine hujjarsa. Malam Maru ya da karatu kuma. To sai mu tsaya nan insha Allah, mu kwana nan ko? Allahumma ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن آفيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا وحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وطائنا وعصينا، إنك تعلم متقلبنا ومثوانا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم.